Kuma dukan ya kawo kan wato iyayen gidan namu ko mazaje, maza mutanenmu ƙwarai da gaske.
Su. Eh mana. Eh, maza mutanenmu.
Ba zan ce komai ba.
To a yau insha Allah ina fata 'yan uwana mata za ku ɗan buɗe kunnuwanku.
Ai kai ma haka kake cewa mata mutanen
Kowacce sai ta tsaya ta ji daga cikin waɗannan ɗabi'u da za mu tattauna wanne ne ya fi kamanceceniya da na maigidanta. Wanda kuma insha Allah a yau Hajiya za mu yi ƙoƙari wajen gwama mu faɗi ɗabi'un kuma mu faɗa miki yadda za ki ɗan yi mu'amala da mai wannan ɗabi'un.
Haka ne. Eh, Allah ya sa lokaci ya bari.
Wanda insha Allah ai za mu ɗan riƙa gwama kowace ɗabi'a da yadda za a mu'amalanci mai wannan ɗabi'ar.
Mm.
Hakan insha Allah zai taimaka wa 'yan uwa mata ƙila wajen samun sauƙi na waɗansu matsalolin da kan tasowa nan da can a gidajen aure. Daga ciki mun yi ƙoƙari wajen tattare ɗabi'un nan cikin ɗabi'u guda takwas. Wanda in za mu tuna a ɗabi'unmu na mata mun tattare su kusan cikin ɗabi'a tara. To wato ɗabi'a ta magidanta ko maza ta farko wacce za mu fara tattaunawa a kanta.
Mm.
Bari mu fara da mai taushi-taushin Hajiya.
To lalle kam.
Shi ne rajulul basit.
Haka ne.
Eh to shi albasit kamar yadda muka gani a cikin matan can yana da mai kamanceceniyar ɗabi'u irin tashi. Shi ne magidanci wanda za ki same shi mai sauƙin hali, mai sauƙin kai a Hausa. Wanda za a iya cewa mai sauƙin kai, mai kyawawan ɗabi'u, wanda koyaushe za ka gan shi kusan yakan siffantu da siffofi na natsuwa, wato da kyan zuciya da kuma kyakkyawan mu'amala. Kuma shi irin wannan magidanci mai wannan sauƙin hali za ki same shi yana da saurin yadda da mutane. Kusan kowa yakan karɓi kowa a duk inda ya zo masa. Shi ya sa wani lokacin abu ne mafi sauƙi ka ga nan da nan irin wannan akan rubta shi akan cutar da shi. To saboda me? Wato yanda zuciyarsa take sake sai yake kallon kowa da irin wannan kallon. Yadda yake zuciyar shi kyakkyawa sai duk wanda ya zo a mu'amala za ka ga nan da nan yake karɓar shi yake yarda da shi. Sai dai a inda akan samu matsala a irin wannan magidanci shi ne za ka ga yawanci wannan sauƙin halin nasa da kyakkyawar ɗabi'ar tasa takan sanya shi a mafiya yawan lokaci sai ka ga cewar wato ba shi da wato a yawan mai da hankali wajen cika alƙawari, yana da wannan illar. Sannan za ka ga yawanci bai cika damuwa da ba wa lokaci muhimmanci ba. Kusan sabgoginsa da sauƙin kansa da sauƙin mu'amalarsa takan sa bai cika bai wa lokaci muhimmanci ba. Shi ne a wani nahiyar wasu suke ganinsa a matsayin kamar magidanci ne, wani lokacin akan sanya shi a matsayin kamar yana da wasu ɗabi'u na rashin tsari da rashin saiti. Wanda ba komai ne yake jawo mai wannan ba, wannan sauƙin kan da yake da shi. To idan mace Allah ya mata gamdakatar da irin wannan, ni gaskiya nakan yi mata murna. Saboda za ka ga yana da sauƙin matsala kuma yana da fahimta. Da an zauna da shi an nuna masa gashi gashi mun ɗan yi masa alayenmu na mata. Wani lokacin mukan yi masa wayo a ci ribarsa.
Shi kenan. Amma rubta shi.
Eh akan gaskiya za a iya rubta shi.
Ana rubta shi.
A inda kokowar take
Wanda eh
Ka san eh
Dakta da bata sani ba, idan macen mai saiti ce ba.
na.
shi ɗin ne
To ai shi na ce
In aka yi
ai kin sani
in Allah ya mata gamdakatar.
rashin sa'a, in aka yi rashin
wallahi wani
Na.
sa'a ita ma tana da shigen ɗabi'a.
To ai da in Allah ya taimaka gidan da aka samu mace basita, namiji basit, gaskiya wannan gidan kusan zan iya ce maka yakan zamto gida mafi kwanciyar hankali. Saboda kowannensu zai mu'amalanci kowa da irin halinsa.
Mm.
Na faɗa yana da kyan zuciya, yana da saurin yadda da mutane. To za ka ga akwai ƙarancin ha'inci, akwai ƙarancin zamba cikin aminci, akwai ƙarancin cin amana. Ita zuciyarta mai kyau tashi mai kyau. Kaga ko wannan gidan insha Allah in matar ta zama haka
A idan matar ta zama haka to wata
yawwa amma
gaskiya gidan zai zamto misali.
amma in ba haka ba wata sai ta taking
mafi akasari
Eh,
advantage.
akan samu akasi.
Haka. Sai ta taking advantage ta mai da shi mijin ƙarfi.
eh to ai na ga kuma Hausawa addu'a ku ba ca kuke wai Allah ya saɓa hali ba.
Ne haka addu'a take.
Kenan ba a son a sami irin wannan kuma amma gaskiya da za a sami irin hakan a gidaje kusan da abin ya fi daɗi.
Mm, eh, addu'a kenan.
To idan Allah ya sa 'yar uwa kika Allah ya.
Allah ya sa mu sami wasu masu irin wannan halin, Dokta.